Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 36. Sai dai ya kasa rinjayar da ita. Da aka kwana biyu ya lalubo ƙasar da Alhaji yake, wacce kuma ya ga yana da lambarsa ta can ƙasar, sai ya shiga nemansa a wayar. Nan kuma ƙememe Alhaji ya ƙi ɗaga wayarsa. Daga nan fa ya rinjayar da yaƙinin lallai akwai hannun Alhaji cikin kamun da aka yi wa Abdullahi. Sai shi ma ya canza dabarar fafutuka, amma cikin sirri, har ya tarar da gaskiyar cewa Alhaji ne ya sa aka sace Abdullahi, bisa tuhumar cin amanarsa a wani kasuwanci da suka ƙulla. Sai dai abin takaici an ƙi sanar da shi nau'in kasuwancin, don haka ya koma fafutukar ganin Alhaji. Nan ma abin ya faskara, har wanke ƙafa ya yi zuwa gidansa da ofis ɗinsa, inda aka tabbatar masa ya dawo daga ƙasar da ya je shekaran jiya, ya koma wata ƙasar, kuma watanni 2 zai dawo. Shi ne fa ransa ya ɓaci, wato ya kulle mara gata ya yi tafiyarsa, alabashi idan ya mutu sai a fito da gawarsa. Dole Abdulwahab ya ware lokaci na musamman ya ga Malam a sirri. Anya matsalar nan ta Abdullahi ba ta siyasar cikin gida ba ce? Ina tsammanin an lulluɓe kura da fatar akuya ne fa. Malam ya yi shiru yana kallonsa cikin damuwa da ɗoki, sai dai bai ce komai ba, har Abdulwahab ɗin ya ɗora. Alhaji Suleiman shi ne tsohon mijin amaryar Abdullahi. A sanin da na yi masa bai ƙwallafa rai a kan komai ba a filin duniya sama da Fatima, kuma har Allah ya yi rabuwarsu cikin mayen son ta yake. Ya sha neman fatawa a gurina game da yacce za ta halatta a gare shi, saboda ya yi mata saki uku ne lokaci ɗaya. Da na ƙi ba shi wata ƙofa ma, sai muka so mu samu saɓani da shi. Daga baya na samu labarin yana tura samari gidansu don su yi auren kisan wuta, amma da yake kawunta tsayayye ne, sai yake shatale ƙafarsa. Na daina samun labarinsa tun da dai lokacin da ka sanar da ni Abdullahi ya ƙara aure. Ban san ma wace ce matar tasa ba, sai watan da ya gabata na je na ganta, kuma daga nan na fara zargin akwai hannun Alhaji cikin kama Abdullahi. Ilai da na bincika sai na tarar da hakan. Tsorona ɗaya Malam, Allah dai ya sa ba hayar Abdullahi Alhaji ya yi don ya halatta masa matarsa Fatima ba, shi kuma ya gaza aikata aikin da ya sa shi, musamman da yake na ga jami'an tsaron na ta ƙumbiya-ƙumbiya da laifin da ake tuhumarsa da shi. Sai wani saye shi suke yi. Malam ya katse shi cikin jimami da sallamawa. Ai zancen kenan ma Abdulwahab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tarangahumar ta Abdullahi ko? Abdulwahab ya tare da cewar, a'a kar mu yi saurin yanke hukunci, mu jira mu ji daga bakinsa ko? Malam ya kaɗa kai tare da faɗin, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya ya ce, ƙarshen duniya fitintunu za su yawaita, kana gudun fitina tana bin ka har cikin gidanka, cikin ɗakinka. Amma mafi girman fitinar da maza za su shiga a kan mata ne, Ubangiji ya kuɓutar da mu. A sanyaye Malam ya ce amin, sai ka yi ƙoƙari ka gan shi gobe, daga nan sai mu san matakin ɗauka, tunda ba za mu bar ransa ya salwanta bisa son zuciya ba. Abdulwahab ya rusuna yana cewa, to Allah ya nuna mana. Washegari da Abdulwahab ya samu ganin Abdullahi ya gabatar masa da wannan zargin, sai ya ƙaryata. Abdulwahab ya dinga yi masa dabaru iri-iri, amma Abdullahi ya taurare kan ra'ayinsa. Ba don komai ya yi hakan ba sai don ɗorar da burin Fatima, wanda ya san ta a kan ƙiyayyar maganar ta fasu, kuma a ganinsa ɓoye sirrin ya taimaka wajen riƙe ta a cikin gida. Ƙila idan ya faɗa tuntuni to da tuni ya zame mata jiki, shi kuma ya yi asarar makamin yi mata barazana. Ko duk babu wannan zai iya ci gaba da lulluɓe aibin Fatima matsawar ransa, ko da kuwa lulluɓewar shi ba zai amfane shi da komi ba. Sai dai ya cika da mamakin yacce aka yi hankalin 'yan uwa da abokai ya kai ga Alhaji, ko game da hannunsa cikin kamun da aka yi masa. Shi dai Sagiru ne ya zartar da shi, ya kuma sanar masa bai sanar da su Yaya Abdulwahab ba. Jiyan nan kuma Kawu ya zo shi ma ya ishe shi da magiyar ya sanar da shi idan akwai hannun Alhaji ko Fatima cikin kamun da aka yi masa. Ya tabbatar in dai akwai hannunsu to duk sai ya maka su kotu. Shi ma dai kamar yadda ya ƙi sanarwa Abdulwahab a yanzu, haka ya ƙi sanar da shi. Kalma ɗaya yake maimaitawa, ni fa ban san abin da na yi ba aka kama ni.
Abdulwahab ya ce, "Amma suna maganar akwai maƙudan kuɗaɗen da aka karɓa daga gare shi bisa wata ajanda, amma ka cinye kuɗin ba tare da ka yi masa aikin ba." Abdulwahab ya ɗan ja fasali, sannan ya amsa, "Eh, sai a tambaye su idan kuɗin suke buƙata ba raina ba a kawo musu. Komai yana nan ajiye, kwabo bai ciwon kai ba." Abdulwahab ya miƙe zuciya a ƙulle lokacin da aka yi masa inkiyar lokaci ya cika. Ya dubi Abdullahi rai a ɓace ya ce, "Shi kenan zan turo maka Malam sai ka faɗa masa aikin da kuka yi ajandar a kai har ka karɓi kuɗin." Abdullahi dai bai tanka ba, har yayan nasa ya gaji da kallonsa cikin huci ya fice. Abdulwahab na fita ya koma wajen ofisan da aka ce kes ɗin na hannunsa, suka fara dogon turanci na neman sanin aikin da aka ba wa Abdullahi ya yi zamba cikin aminci, da kuma dalilan da suka sa har yanzu ake tsare da shi fiye da wata 3 ba a kai shi kotu ba. Amma ofisa babu amsa sai zillewa yake yi da dabaru irin nasu na 'yan sanda. Sai Abdulwahab ya koma tambayar yawan kuɗin tare da ɗorawa da cewar, "Zan biya Alhaji ka sake shi." Babu ko kunyar shekaru da na aiki ofisa ya ce, "Alhaji aiki yake buƙata ba kuɗi ba. Ya tabbatar mana ko yanzu ya yi masa aikin ya yi alƙawarin ninka kuɗin da ya ba shi a kan farashin farko." Abdulwahab ya sauke numfashi cikin cije leɓe ya ce, "Haka ne? To za mu bi hanyar da ta kamata don neman haƙƙinmu kamar yadda ya bi tasa hanyar don cimma burin zuciyarsa, wanda munin abin ya sa kuka kasa faɗa mana." Wannan satin Malam ya yi abin da tuntuni yake juya wa fuska, wato neman alfarma ga tsofaffin ɗalibansa waɗanda suka zama ƙusoshi yanzu a Najeriya game da matsalar ɗansa Abdullahi. Ai ba a kwana ba kuma ba tare da wanda ya ɗauki nauyin ya tako da ƙafarsa ba, waya kawai ya yi a kan lalle kar a sake a bar Abdullahi ya ƙara kwana a nan, sai ga wayoyin ofisoshi na biyu, Malam da yayyen Abdullahi a kan su zo su ɗauke shi. Bayan sun zo aka zauna zaman gigita biro da kafa sharaɗai da neman dawo da Abdullahi duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, wato in Alhaji ya dawo Najeriya don zaman sulhu ko buƙatar tafiya kotu. Umarnin da Malam ya bayar shi ne, a kai Abdullahi gida kar a kai shi gidansa, hakan kuwa aka yi. Aka wuce da Abdullahi Gadon Ƙaya. Mata na ganin yadda Abdullahi ya dawo sai kuka, saboda Abdullahi ya fita kamanninsa, ƙasusuwa a jikinsa sai ka ƙirga su, suma ko'ina babu kyan gani. Kaya baƙiƙƙirin, sai kwarkwata da kuɗin cizo ke bin sa. Har da Malam a cikin gida wannan bikin aka dinga tanada masa ruwan wanka kala-kala da magungunan cututtukan fata, ana bin sa da shi yana canzawa. Ya sake dukkan ƙasusuwan jikinsa, yayin da Sahabi ya aske masa kansa. Kafin wani lokaci ya tashi daga siffar dodo ya dawo mutum, illa kasala da tsananin ramar da ta tafka. Kayan da ya cire Malam da kansa ya sa musu wuta, aka ba shi abinci mai ɗumama ciki, sannan aka kira likita ya kula da shi, ya yi masa allura haɗe da magunguna. Sai da ya yi ramuwar wasu sallolin da suka tsere masa sannan ya kwanta barci. Bai farka ba sai dab da magariba. Aka yi sallah da shi sannan ya zauna sauraron karatun dole, tunda Malam bai masa izinin tafiya ba. Duk kuwa da yanzu dukkan hankalinsa na ga iyalinsa, musamman Fatima, da ajiyar da ya bar mata. Sai bayan ƙarfe 10 Malam ya keɓe da shi, ya yi masa doguwar nasiha mai nuna mutum tawakkali da haƙuri, yadda ya tsinci kansa a rayuwa, tare da kiyaye al'amura na soyayyar zuciya. A ƙarshe ya dire da neman lalle Abdullahi ya bayyana masa kasuwancin da ya ƙulla da Alhaji. Babu yadda Abdullahi zai yi tunda ba ya yi wa mahaifinsa ƙarya, kuma dama can ba shi da abokin shawarar da ya fi shi tun yana ƙaraminsa. Don haka ma kullum Malam kan yi sharhi a kansa da cewa, Abuturrab na da taurin kai da ƙiriniya, amma yana da kaifin hankali da hangen nesa, shawara da riƙe sirri tare kuma da juriyar nacin abin da ya sanya gaba. To yanzu ma bai rufe wa Malam komai ba, tun daga ranar da suka haɗu da Alhaji a asibiti, ya yi masa tayin auren, yadda ya ji a ransa zai iya auren don kuɓutar da su ba tare ma da ya san wace ce matar ba, yadda kawu ya karɓe shi auren da kuɗaɗe da Alhaji ya ba shi, zamansa da Fatima da ƙwanjin da yake amfani da shi a tarbiyyarta tare da ɗimbin nasarar da ya samu a kanta har ya zaunar da ita a gidansa tsawon shekara. Haka zuwan bai rufe masa komai ba, yadda yake jin zafin soyayyarta cikin ransa, da yadda yake jin duk rintsi ba zai iya rabuwa da ita ba.
A ƙarshe ya kulle masa da batun tsohon aikinta. Malam ya yi sugudi yana kallon ikon Allah kawai, ya ma rasa abin da zai ce masa. Ba ya so ya ce Abdullahi bai kyauta ba, idan aka duba ƙaddara zama da ta rabo da Ubangiji ya shirya a tsakaninsu, da kuma jajircewarsa wajen hana aikata ɓarna. Sai dai ga shi yanzu lamarin ya zama wani kan tafi da rayuwa na biyu bayan son namiji ya zafafa soyayya ga mace, matan ma irin su Fatima. Kamar yadda ya fahimci Abdullahi ya faɗa tarkon Fatima, kamar yadda Alhaji ke jin jiki a cikin tarkon son mata shaiɗanu ne, yanzu sai su sanya ka wasa da addini, matuƙar ba ka zama mai shugabantar hankalinka a kansu ba. Fiye da mintuna 20 Malam ya kasa samo bakin zaren da zai warware sharhi a kan wannan labarin na Abdullahi. A ƙarshe sai kawai ya dube shi ya ce, "Shi kenan, tashi ka shiga ciki ka kwanta, in Allah ya kai mu gobe sai ka je gida. Don da na sa an yi musu waya an sanar da su fitowarka, amma sai na ga gara ka ɗan huta ka ɗan fara cikowa zuwa goben su gan ka tsaf, ka san mata da rauni." Abdullahi bai so haka ba, amma babu halin ya musa. Amma dai ya ci gaba da zama gaban Malam ɗin kamar ya kwanta masa saboda nuna ladabi. Can ya ƙara rusunawa ya ce, "Godiya nake Malam. Sannan ina neman alfarmar don Allah ko su Yaya kar a sanarwa maganar nan. Ba na son su canza Fatima a idonsu, tunda ta zama uwar 'ya'yana, dole ta zama ahalin gidan nan. Kuma ita ma na san ba za ta so fallasar maganar nan ba, don kusan da wannan damar na yi amfani na kulle ta a gidana, kuma hana ta waya da mota." Malam ya yi murmushi ya ce, "An bar maganar tsakaninmu mu biyu, sai dai ba alƙawari ba ne don ina ganin dole ma a sako yayanka Abdulwahab cikin maganar don yi wa tufkar hanci, tunda abokinsa ne kuma shi ma na tabbatar zai ɓoye sirrin. Hasali ma nan ya zo min da zarge-zargen, amma ya lulluɓe ya ce kar a sanar da kowa gudun kar a fassara yadda rai ya so." Fuskar Abdullahi ta cika da walwala, ya dinga rusunawa yana zuba wa Malam godiya. Washegari da safe ya je gaishe da Malam sai ya ce masa, "Ka jira bayan fitowar sallar Juma'a na kai ka gidanka." Cikin tsananin fargaba Abdullahi ya ce to. A nan gidansu ya sake wuni, wanda ya dinga cika da dangi da abokan arziki maza da mata, masu zuwa jaje da barka da arziki. Sai ƙarfe 5 direban Malam ya ja su daga shi sai Malam ɗin zuwa gidansa. Tun daga nan hantar cikin Abdullahi ta shiga kaɗawa, don ya tabbatar Malam ba zai kai shi gida babu wata hikima ba. Fatima na falonta a zaune cikin wata irin rayuwa mai kama da mafarki, in aka kwatanta da sauran furannin rayuwarta da suka shuɗe a baya. Yau tun safe Maryam da ta zaƙu da son ganin Abdullahi ta tsere gida ta bar ta. Suna son su zo da safen saboda zaton Abdullahi yana nan, amma jin yana can gidansu ko zama ba su yi ba babu walwala suka wuce suka bar ta. Tana jiyo yadda gidan ya yi tsit da hayaniyar dangin Hindatu da na Sa'adiya, ana ta gaisuwa a natse kamar jerin ƙafafun bene. Ta tabbatar Abdullahi ya ƙaraso, ƙila cikin rakiyar mahaifinsa. Haba, sai ta ji falon ya fara zagayawa da ita. Ta yunƙura ta tashi tsaye da ƙyar cikin rashin gane halin da take ciki. Farin ciki take ko fargaba? Da wace fuskar za ta karɓe shi? Ta da can wacce suka saba ko wata sabuwa daban? Duk biyun babu wanda ya burge ta, don ta san babu wanda za ta karɓa a ciki. Wanda suka saba bai amfane ta da komai ba, wanda za ta canza kuma ba ta shirya masa ba. Yanzu yadda za ta kalle shi da wannan ƙaton cikin ne ma ya fi damunta. Ba ta sami amsar ko ɗaya ba cikin tambaye-tambayen nata, sai kawai ta ga su duka tana ji da su. Ta kasa zaune ta kasa tsaye sai kallon ƙofa take. Duk da ta san mayuwacin abu ne ya shigo ɗakinta yanzu kamar yadda ba za ta iya ɗaukar ta ƙafar ta je nasa ɗakin ba, duk da haka sai ta samu kanta da ɗauko zumbuɗeɗen hijabi ta sa. Ko ba ta san dalili ba dai ta yarfa, ta ji ta fi kunyar ya ganta da ciki a yanzu. Malam na tare da Sa'adiya a falon Abdullahi yana ta yi musu godiya da haƙurin zaman gidansu da suka yi, yana kuma haɗa musu da nasihar haƙuri da zama lafiya, wanda ya fi zama ɗan sarki. Duk dai a jirwayen yin faɗan da a yanzu ya zama kwantai na ƙorafin da Sa'adiya ta kai masa ranar da Abdullahi zai ɓata. Sa'adiya dai ranta tas da rashin zuwan Fatima gaishe da Malam, kawai don ya ga baƙin halinta. Ga shi dai Hindatu ta yi sawu biyu na aikin Rabi ta sanar da Fatima zuwan Malam. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi wa Sa'adiya ba.
Ita dai tana son Fatima ta yi baƙin jini a dangin Abdullahi, ga shi kuwa Malam bai damu da neman ta ba, hasali ma cikin nasihar da yake musu ta ɗaiɗaiku bayan ta gaba.